A ƙoƙarinta na ganin ta kaucewa yawan aukuwar gobara a babbar kasuwar garin Gusau, gwamnatin jihar Zamfara za ta cire wasu gine-gine da ba su akan ka'ida a kasuwar domin mai da ita ainihin tsarin yadda taswirar take.
Hukumar Zura suna nasu aiki ne bisa ga dokokin da na kafa wannan hukuma, wannan mu ba za mu iya hana su nasu aiki ba. Mu abin da aiki wa Ministry of Commerce shine mu gina shaguna domin al'umma su amfana. Amma idan aka je aka yi maka makin shago, za a rusa shagonka, kuma ka san ka bi duk ƙa'idodin da ya kamata na mallaka wannan shago, kuma an ka zo a rusa maka, to ka sheko ka zo na ministry ka kawo mana ƙorafi, shirye muke mu je mu kare maka mutuncinka da mutuncin dukiyarka.
Kwamishinan kasuwanci, masana'antu da yawon buɗe ido, Abdulrahman Muhammad Tumbido, ya ce tuni an kammala kashi na farkon gyaran kasuwar, ya kuma shawarci 'yan kasuwar da suka gina shaguna da bai cikin ainihin tsarin taswirar da su cire domin ba da hanya ga motocin 'yan kwana-kwana.
Wa'annan gine-gine da aka yi, mutane mun yi wa kanmu adalci. Wasu wani ibtila'i da yake faruwa na gobara yana faruwa ne a sabili da irin wa'annan gine-gine da an kai ba bisa ka'ida ba. Sannan idan aka wannan gine-gine ba bisa ka'ida ba, lokacin da 'yan kwana-kwana suka zo domin taimakawa a kashe wannan gobara in ta tashi, sai zama ba su ma da hanyar da za su wuce, balle har su kai ga inda wutar take. Wannan yana zama sanadin hasara mai ɗimbin yawa ga al'umma. So wannan yana cikin abubuwan da gwamnati ke la'akari da shi na cewa to ya kamata a zo a gyara wannan wurare domin a tabbatar da ganin cewa insha Allah an samu takaitar wannan ibtila'i na gobara, da kuma in har ya samu to a samu hanyoyin da za a yi cikin lokaci insha Allah a kashe ta ba tare da ta yi mummunan ɓarna ba.
Haka kuma ya ba 'yan kasuwar shawara ga waɗanda ke da ƙorafi game da shagunan su ko kama shaguna da su tuntuɓi hukumar da abin ya shafa don samun maslaha.
Ina ƙara kira ga mutane a zankin bincike komai za a yi. In za ka sai shago ko za ka yi mu'amala ta hili, ka je ka binciki dukkan ma'aikatan nan da wannan al'amari ya shafa kafin ka shiga. Wannan zai sa a kaucewa ɓata gari waɗanda suke zuwa suna damfarar al'umma ta hanyoyin da ba su dace ba.
Ilyas Sallau, labarun NTA.